Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu wa sallam wa baraka wa na'ama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, farko dai da salatu tarawih wacce muke cewa asha, da qiyamul layli, da kuma abin da ake cewa ko tahajjud, duka wasu nafulfuli ne wanda ake yin su da daddare bayan sallar isha. Illa cewar shi tarawih ana yin su ne, ana yin ta ne da azumi bayan an yi sallar isha. Ita kuma ƙiyamun laili ana yin ta ne ko da wani lokaci, in za a yi ta da azumi, ita kuma sai kamar can dare a tsawaita ta. Tahajjud ana yin ta ne mutum zai iya yin ta shi kadai, annan kuma amma jin jam'in ta ana yin ta da azumi, sannan kuma bayan an ɗan yi bacci an tashi sai a je a yi ta. Wannan kamar shi ne bayanin su sallolin ko ma'anoninsu. Ashan ana yin ta da azumi bayan sallar isha, tarawih kenan. Qiyamul laili ana iya ta ko da wani lokaci mutum ya yi shi kaɗai. Ita ko ashan sai da azumi ake yin ta jam'i a masallaci. Sannan qiyamul laili mutum zai iya yin ta ko da wani lokaci, ko azumi ko ba azumi ba. Da azumi a iya yin jam'inta. Ita an kira ta qiyamul laili ne saboda daɗewa da ake yi na karatu, kaga za a iya jam'inta da azumi. Tahajjud ita kuma sallah ce ita ma da za ka iya yin ta kai kaɗai ba azumi ba, bayan ka kwanta bacci ka tashi, ka tashi kai sallah nafilarka. Amma irin wacce ake, wacce ina jin shi za mu zo yanzu ke tambaya cewar sallar tahajjud da ake da jam'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ba, wannan kuskure ne. Kuma sai ya ƙara tafka wani kuskuren da ya ce sai na Umar ne ifara ta, shi ma kuskure ne. Farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar tahajjud, ya zo da azumi sai sallah ya fito yi sallah a masallaci, sai sahabbai suka zo suka gan shi suka bi shi. Washe gari ma fito ya yi, sai sahabbai suka fito suka fi na jiya. Shekarar jibi da ta zo, shekarar jibi kenan, ai jibi kenan, kamar yayi yau ya gobe ya jibi, jibi shi ma ya fito, sai sahabbai suka karu fiye da farko da ta biyu, sai aka cika. A ta huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fitowa aka makara a masallaci fiye da ta ɗaya da ta biyu da ta uku, sai ya fitowa. Suka yi ta yadda za su yi ankarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sun fataru. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fitowa. Da ƙarshe musu bayanin cewa abin da yasa ya fitowa gudu yake kar a farlanta mana, kar a farlanta wannan al'umma tawa sallar tahajjud. Shi yasa sai ce shi yasa ban fito ba, na dan gudun kada a ci gaba da yi da ku a farlanta muku. Wa ƙasar da an farlanta sallar tahajjud, wannan ɗokin nata da kake gani alaik, wallahi da ba za a yi ba. Wallahi da zaka ga an ce wai nan masallaci ana iya samun mutum 1000, sai ka ce juma'a, wallahi da ba za a yi ba. To sai annabi kenan daga nan iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dalilin sa kenan na cewar kar a farlanta. Ana nan, ana nan har Annabi ya fati, kowa ina iya yin sallarsa ɗaiɗaiku. Haka zamanin Sayyidina Abubakar, kowa ina iya yin sallarsa ɗaiɗaiku. Haka farkon zamanin Sayyidina Umar, sai zo masallaci sai ga wancan can mutane sun taru suna nasu can yan gungu-gungu, sai ce to ai na gani ya kamata a zo a haɗa Limami ɗaya yi yin sallar nan ta tahajjud, domin kuwa ai abin da ake gudu na me ake gudu? Me ake gudu yanzu da shi tun da zamanin sai na Umar ne? Babu. Sai ce da haka yanzu a zo a ci gaba. Kar kuma ce lokacin da Annabi ya ce gudun farlanta ake yi, bai ce kada a sake yi ba. Kuma sannan waye fara? Yanzu a ce sai na Umar ne ya fara? Yanzu sai na Umar me yayi? Raya ta yi, tunda abin da ake gudu babu shi. Wannan shi ne. Sannan kuma muƙaddara ma Sayyidina Umar, Annabi sallallahu alaihi bai taɓa yi ba, sai Umar yayi a gaban duk gaggagan sahabban nan suka yi shuru. Sannan kar kuma ce Umar fa ina da certificate ko shaida da Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di. Na umarce ku lallai ku riƙa bin sunnata, hakan nan na umarce ku ku riƙa bin sunna halifofina shiryayyu ababen shiryawa. Kuma Umar shine halifa da biyu. Muƙaddara ma Annabi bai yi ba, yayi sai sahabbai da suka yadda suka shiru. Za a yi ko ba za a yi ba? Bi kenan. Na uku, suna cewa wai na ji ma wani nan da ke ji wani malami a social media yana cewa da maulidi da tahajjud duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Asalin tahajjud da asalin maulidi duk ɗaya ne. In dai ka ce maulidi tahajjud sunna ce, to maulidi ma haka yake. In ka ce maulidi bid'a ne, to tahajjud ma bid'a ce. Haka na ji wasu malamai suna faɗa a social media. To kaga wannan kuskure ne. Na sha gaya mana a ƙa'ida ta ilimi, idan kai ibada, kai wani abu kace ibada ce, kai wani abu kai da awon ibada ce, tana da lada, Allah zai ba da lada a kai, sai ni dai challenge ɗinka ta ce a'a ba ibada ba ce, to ba ni zan kare ba, kai za ka ba sha za ka yi ainihin wannan kaza ba, sai ka ce a'a ba bid'a ba ce saboda hujja ka za ka kawo nassi, in ma na hadisi ko na aya, sai ka kawo nassi. Don asali ibada an hana ka kar ka kuskura kai ko sujada ɗaya ga Allah sai da umarnin Allah ka yi ko na Allah. Saboda haka idan ka yi ibada ne challenge ɗin ka ce wannan ba ibada ba ce, bid'a ce, to ba ni zan kare maka ita ba, kai ne za ka ce ai ga hujja ta daga Allah. Amma in ka ce ni ma ina kaza, to har yanzu kenan, yanzu ne yanzu ka ce ni ma ina kaza, kai dai wannan bid'a ce ko, to sai a dawo ta, ni ko sai in kare na. In ni ma na kasa karewa, ko kuma na gaya maka ni dama na ce, ko kuma na ce da in ban ce da kai ibada ba ne, kaga bai kamata ma ka ce da ni kaza ba. In na ce da kai ibada ce, to yanzu kai sai ka amsa ne taka yanzu. To ni ko ina da dalili sai in bayar, ni ma na kasa kawo dalili, to shikenan sai mu tarayya ibada. Kaga yanzu kuwa wannan dalili ne na hadisai tabbatattu na yadda aka faro tahajjud da yadda Sayyidina Umar ya tabbatar da ita, ya zo ya raya ta. Amma idan da ba aikin ibada kai ba, har ka kai ta rayuwa, sai dai challenging ɗinka na ce wannan abin da kai ba shi da kyau, to ni zan baka hujja. Kai da kai ba kai za ka ba hujja ba. Ni da na ce abin da wani na rayuwa ba ibada ba, na ce ba daidai ba ne, to ni ne zan ba shi hujja ce ba daidai. Saboda asali abubuwa na rayuwa ka sha shagalinka halal, sai an samu nassi daga Allah ko Allah aka ce karkai. Na fatan kuma muna ganewa. An gane? Idan ibada kai ne challenge ɗinka, kai za ka kara abanka. Don dama an ce kar ka yi sai da hujja.
Ba ni ne zan kawo maka hujja ba. Kayi na ce ba kyau, ba ni ne zan ce to saboda ba kyau na sha wahala ba kyau in sha wahala kawo maka hujja ba. Ba ruwana. Kai za ka kawo maka. Amma in ala abubuwa da kai na rayuwa na challenge ɗinka, to ni zan sha wahalar challenging, ni zan sha wahalar kawo hujja. Saboda asali ita al'ada, asali al'asali fi adati al'ibaha illa li nas. Asali a ibadoji da harkokin kai kawo wanda ba su ci ibada ba, asalinsu tun daga Allah halal ne, sai an samu nasu da ya ce kar kai kaza. Amma al'asali fil ibadat alman illa li nas. Asali a ibada kar ka kuskura kai sai da hujja daga Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali kar ka kuskura kai ibada ko sujada ɗaya kar kai sai da hujja daga Allah. Wannan shi ne, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Malam ya ce ya ji wani abokin suna tattauna da matarsa, tana cewa da mijin nata a ita wajen dubo mahaifinta idan ba shi da lafiya ba sai ta tambayi mijin nata wajen fita dubo mahaifin nasa ba, kuma dubo mijin mahaifinta. Malam shi ne yake tambaya shi dama miji ba shi da haƙƙi akan matarsa idan za ta fita dubo iyayenta kuma kamar ba su da lafiya.
Ba haka ba ne. Babu wani abu na fita da miji ba shi da haƙƙi a kan matarsa, sai in abin da ya zama larura, kamar gida ya kama da gobara, kaga wani ba za ta ce sai ta nemi izinin miji za ta fita ba. Amma in dai ba haka ba na larura, to duk abin da za ta fita to sai da izininsa. Kar kuma ce hatta akwai ibadan ma fa da aka ce mace ba ta isa ta yi ba sai da izinin miji. To ballanta dai fita, sai dai shi kuma bai kamata a ce ya hana ta fita ba, ma ta mai matsayi irin uba ko uwa ba, ko wani abokin arziki ne ba shi da lafiya, bai kamata a ce ya hana ta ba, sai dai in ya ga abin ya huce haddi, ma'ana ya huce hankali. Bai kamata ba ya hana ta zuwa duban mahaifinta ko mahaifiyarta, ko mai abin da, ko da ballanta dai a ce rashin lafiya tana da buƙatar yawan kai kawo na zuwa duba shi, bai kamata ya hana ta ba. Ya kamata ma ibata direct izini na cewar ko da wani lokaci kika ga akwai buƙatar ki je ki duba shi, ki je ki duba shi. Amma ba za a ce wai dan babanta ba shi da lafiya ba shi da izini, ba shi da izinin a nemi izininsa ba, ba haka ba ne. Yana da haƙƙi a nemi izininsa, ko me inda za a fita wajibi ne sai an nemi izininsa. Shi kuma bai kamata ya hana ba, ba ma mai matsayi irin na uba ba, ko da wani ne can abokin arzikinta ko wani ɗan danginta, bai kamata a ce ba shi da lafiya ya hana ta ta dubiya ba, ko ma dan ladan da take cikin dubiya, shi ba kuma zai samu kamashin ladan da ibari, domin duk wani ita baka aka yi aikin alkhairi Allah zai ba shi lada. Wannan shine, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Shikenan. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله، ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال بعيد.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabuwar sura ce, Suratu Ibrahim. Ita ce sura ta 15 ko? Ko 14? 14. In ka to daga Fatiha. Makiya ce, sai wasu ayoyi guda biyu da malamai suka ce ita su ba sa cikin makiya, suna cin madaniye. Sura makiya za ta yi gwagwarmaya ne dama, duk inda ka ji ta, ta fi gwagwarmaya, ma'ana ta fi maudu'inta magana ce akan inganta aƙida da ruguza duk wani abu da ya shafi shirka. Sai abin da ba a rasa ba na ibada da sauransu dai irin usulubi na Alƙur'ani na Allah mai girma. Saboda haka za a ji ta magana akan abin da ya shafi ruguza shirka. A Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra. Alif Lam Ra. Wannan ra ta kira da ruwayar Hafs, da ruwayar Warsh, Alif Lam Ra. Ruwayar Warsh kenan da takalidi. To, a wannan Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu labarin cewar ya sauka da wani ƙasaitaccen Alƙur'ani, ƙasaitaccen littafi wanda yake babu wani littafi da Allah ya saukar kamar sa. An saukar da shi ga ƙasaitaccen abin halitta wanda babu wani abin halitta mafifici da ɗaukaka da daraja kamar sa, shi na da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ba al'umma ƙasaitacciya wacce babu wata al'umma mafi ɗaukaka cikin duk al'ummatai da daraja kamar ta, ita ce mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan a ji hikimar duk wannan baiwa da aka wa wannan al'umma. Aka ba ta ƙasaitaccen littafi, aka ba ta ƙasaitaccen annabi da ba irinsa, aka ba su su kuma aka mai da su ƙasaitattu. Za a ji amfani. Shi da Allah ya ce kitabun, kun je ya zo da shi ga na kira. Wani irin littafi ne. Wani irin littafi ne. Wallahi masalul ala, ko kuna magana da wani, akwai bambanci ka ce yau na ga wata irin mota da yau na ga mota. In ka ce da mutum yau na, kuna hira da shi, ce ai yau na ga motar. Da kuma ka ce da shi kuna hira ka ce yau na ga wata irin mota, wace ya fi burgewa? Eh? Na ga wata irin mota. Da ka ce da shi yau na ga motar, ah, ya santa, ka santa. Ko? Amma sai ka ce yau na ga wata irin mota, kai ma baka santa ba, shi ma bai santa ba. Bai santa ba. Yanzu kowa zai jira ya ji wace iri ce wannan. To ita Allah iyana, kitabun, wani irin littafi ba an rafa shi ba. Anzalnahu ilaika, da muka saukar da shi zuwa gare ka. Ga amfaninsa. Ga amfaninsa ga halitta kuma gaba ɗaya. Litukhrijan nasa, dan ka fitar da mutane, minaz zulumati, daga dufai na ɓata, na halaka, na shirka, na baɗala, na shirme, na zaman cin duhu, na waye, na waye. Duk ka fitar da su, ka raba su da shi, a kai su ilan nur, zuwa haske ƙwalli ɗaya na gaskiya. Ƙwalli ɗaya na gaskiya. Bi izni rabbihim. Kuma duk za ka yi haka ne ga wanda suka rabantu, kai za ka yi da izinin Ubangiji wannan da'awar taka. Sannan su kuma mai rabo zai samu ya amsa ne bi izinin rabbihim, da izinin Ubangijinsu. In kaga ka shiru, izinin Ubangiji ka samu, ka gode wa Allah. Kaga Allah ce bi izinin rabbihim. Shiryen nan fitar da dufin nan, yanzu ka fita daga duhu fa. Dubban halaka duk baka cikin su. Yanzu kana cikin haske ne na imani, haske na musulunci, haske na Alƙur'ani, haske na annabi, haske na Allah. Kana ciki.
To duk fa ba komai, duk ba komai ka samu haka, izinin Allah ne. Ina za a kai su an fitar da su daga wancan duwa kai su haske da izinin Allah? Ila siratil azizil hamid, zuwa hanyar Allah wanda yake al-aziz, mabuwayi. Al-aziz, mabuwayi, wanda babu abin da yake gagararsa, shine maɗaukaki ko ba abin da yake gagararsa. Alhamid, abun godewa, aikinsa abun godewa, duk ayyukansa abun godewa, maganganunsa abun godewa, komai na shafi na abun Allah da ya shafi Allah subhanahu wataala abun yabo ne da godewa. To kun ga Allah subhanahu wataala amfani da yasa ya sauka mana da Alƙur'ani da fitar da mu daga halaka. Wannan duhun fa sai iya inda ka tsaya na ɓata. Shi yasa zaka ga yanzu duk wanda bai samu ya yi da ya kama igiyar da Annabi ya jefo masa ko Qur'ani ya jefo ya an jawo shi ba, to yana nan cikin ruwa ya sha shi iya wuya, magan magan ɗin rayuwa yake kawai. Wallahi shirman rayuwa yake, shirme yake. Kuma na shan ga muku, wallahi wahala yake sha ta tsiya, ta tsiya suke son wahala, wallahi ta tsiya. Abu ne sa ciwon zuciya baya kama su, wallahi kawai mummunar tanadin da Allah yake musu. Amma wallahi da wahalar da suke sha ta zuciya, da wallahi ya isa ciwon zuciya ya kama su su mutu, su kasa tsawon rai. Ba kaga sun kuma tsawon rai saboda wancan aya da muke ta karanta, wala sabanna allazina kafaru anna ma numli lahum khairu li anfusihim inna ma numli lahum liyazdadu isma. Jinkirin da muke musu fa wani tarko ne don su ƙara zunubi. A wani ko Allah ya ce wa umli lahum, ina musu jinkiri ne, inna kaidi matin. Allah ce dan mummunan tanadin da musu wallahi mai tsananin ƙarfi da ba su shan da ke shi ba. Shi sa nake musu jinkiri. To sannan kaga cewar to sai kai ka samu baiwar da Allah ya mai tsallakar da kai isa ka ci haske. To wajibin abinda zaka darasin ka gode Allah, kai ƙoƙarin riƙe wannan haske da Allah subhanahu wataala annabinsa Allah ya tsago ka da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsago ka da izinin Allah daga cikin wancan duhu kake cin haske, da ƙoƙari ka riƙe shi. Kuma na sha gaya mana, kun ga da yake duhu hanyar ɓata ba ta da iyaka, sai aka ce zulumat. Amma da yake hanyar gaskiya hanyar haske ɗaya ce, sai aka ce ilal nur, ba ce ilal anwar ba. Saboda ita gaskiya ba haushe ba ce gaskiya ɗaya ce, ɗaya ce. Ko baka san wata ɗaukaka ta gaskiya ba, kowa ya santa. Shi kansa mai ƙarya ya san gaskiyar. Wallahi kowa ya san gaskiya. Duk wani abin da ake wa addinin fa gaba ɗaya sai Allah subhanahu wataala ya ce da su wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa ulwa. Duk bala'in da suke wa addini da wannan ja'in ja da suke da addinin musulunci, Allah ya ce suna mun sunna, amma wastaiqanatha anfusuhum, zukatansu ta gamsu, ta nutsu. Qur'anin nan da annabin nan da musulunci nan shine gaskiya. Haka Allah ya ce. Duk wani fada da zaka suna da addini, haka Allah ya ce, zuciya sun ta yadda wannan ce, wannan ne gaskiya. Sannan malamai suka ce Qur'anin nan da yake shiryarwa zuwa Allah mabuwayi, sai suka ce aka ce al-aziz, mabuwayi, mai izza, mai buwaya, mai ɗaukakawa, mai ba da kariya. To shi ne duk wani irke abin da yake cin Alƙur'anin ta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce zaka ya samu buwaya a rayuwarsa, ya samu ɗaukaka, ya samu mutunci, ya samu kariya, ya samu sani ya kamata, ya samu buwaya. In dai ka riƙe abin da yake cinsa wannan saƙon. Tunda hanyar, ai hanyar al'aziz ce ka bi, to za ka samu girman mai wannan hanya da ka bi. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba komai a gunsa yake, inda izzata lillahi jami'a. Buwaya da ɗaukaka a hannun Allah ta baki ɗaya, sai ka biyo hanya.
Isan kana musulunci ka riƙe shi hannu biyu sau da ƙafa, to za ka samu buwaya, za ka samu mutunci. Shi sa in kai ɗaya in al'umma musulunci za mu haɗu gaba ɗaya mu riƙe wannan hanyar haka, haka za mu samu ɗaukaka a duniyar. Na sha gaya mana al'ummatan da ba su fi rabin ƙarshen ba za su yi rabin musulmin da ba za su yi rabin mutanen Tudun Wada Local Government ba, amma sun riƙe duniyar da adalci su suke ɗauka, ba wanda ya sai ya ɗaga musulunci a lokacin hannu ila balle ila kuce masa hanci, saboda sun bi hanyar Al'aziz, Allah mabuwayi. Sannan da suka ce Alhamid, Allah hanyar Alhamid, Allah abun godewa, komai na Allah abun yabo ne, abun godewa ne. To haka kai ma in ka biyo wannan layin za ka komai kana yi, in dai kana bin layin yadda ya kamata, za ka ga abubuwanka abun godewa ne, maganarka mai kyau, a mu'amalolinka mai kyau, aikinka mai kyau, ba za a ga abubuwa na kaica ba, don kana hanyar Alhamid, abun da bayan abun kaico, kana hanyar wanda baya abun kaico, sai dai baka riƙe hanyar yadda ya kamata ba. In an ga wani ta'addanci, wannan na ƙashin kanka ne, ba hanya bace. Amma in dai ka bi hanyar yadda take, to za ka samu duk abun ka za a ga yaba. Ko tafiya kace sai an ga abun birgewa tafiyarka, tafiya balle ka furta magana. In ka taɓa sai an ga abun burgewa a lamarinka. In ka je gu, to balle kai furci. Sai Allah ce Allah hanyar wa Allah, Allah Al-Aziz, mabu Al-Aziz ko Allah, Allah allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wanda shine da mallakar ma duk wani abu da yake cikin sammai da duk wani abu da yake cikin ƙasai, Allah mallakin sa ne. Ba mallaka kawai ba, shi ya halitta, shi yake mallaka, shi yake sarrafawa. Shi ya halitta, shi ya mallaka, shi yake sarrafawa. Ba mai sa masa hannu, ba mai ce masa So da aka faɗi falalar da amfanin da shi wannan Alƙur'ani zai, domin aka ce litukurjan nasa, mutane gaba ɗaya, gaba ɗaya, wanda ka ga ya fita daga ciki to bai bi hanyar ba ne. A kenan Alƙur'ani ko musulunci gaba ɗaya al'umma yake amfana. Shi sama akan annabin Allah ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma aika ka ba kai annabi sallallahu alaihi wasallam, aiko ka ba ka zo wannan al'umma sai dan ka zama rahama ga halitta, al'alam, halitta. Ko mutum bai bi addinin ba, yana samun albarkacin ka, albarkacin aiko ka. Ko mutum bai burke wannan addini ba, duk yadda zai wa addinin, to yana samun albarkacin aiko annabi sallallahu alaihi wasallama. To duk wannan alheri da wannan abu Alqur'ani yake da shi, da duk wani alheri da wannan annabi yake da shi, da duk wani alheri da wannan al'umma take da shi, sai aka tsoratar da wanda suka kibansa. A ƙarshen aya Allah ce wailu, halaka ko azaba ta tabbata lil kafirin, ga kafirai wanda ba su imani da wannan Qur'ani ba, ba su imani da wannan annabi ba. Wace irin azabar? Min azabin, wace irin halaka? Min azabin shadid, daga wace irin azaba, wata iri, kamar da yadda aka yi magana akan kitabun ɗin can. Kuna ko ganewa? Wata irin Allah ne yake za su haɗu duk wanda bai imani da wannan Alkur'ani da annabin nan ba, bai zo ya miƙa wuya ba. Allah ce suna da wata irin azaba, wata irin azaba ko bai wani irin tsanani. Shi sa ana imala yake cewa azaba kenan, azaba da tafi ƙarfin ma ta fi sha hankali dole mai hankali, domin shi Allah wace wata iri, kawai da muka buga a kan littafi, muka har muka masanta da mota, ka ce ka ga wanda ka ga wata irin mota, ai ka ce da abokinka yau na ga motar, da kuma yau na ga wata irin mota. To sai Allah saboda girman irin azaba ita za su haɗu da wata irin azaba mai wani irin tsanani. Allah subhanahu wataala ka taimake mu, ka kare mu. Allah mun gode maka da kawo mu musulmai, mun gode maka Allah.
Wallahi kuma riƙe wannan addini. Kun ji fa wanda ba su riƙe ba abin da Allah ya ce da su, wata irin azaba za su haɗu da ita. Yanzu aya gaba za ta faɗi siffarsu, amma baka sani ba. To jira yanzu Allah kamar tambayi ka ce su waye ne za su haɗu da wannan azabar? Kai wannan tambayar ko a zuciyarka ne, daga Allah ya ba da amsa. An karanta? Sai Allah ya ce allazina yastahibbuna alhayatad dunya. Su waye wannan su haɗu da waccan irin azaba mai mummunan tsanani wanda ba wanda ya san iya tsananin ba Allah subhanahu wataala ba? Sai Allah ya ce allazina yastahibbuna alhayatad dunya. La hawla wala quwwata illa billah. Su ne wanda suka zaɓi rayuwar nan ta duniya alal akira, suka fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Ina ka fito duniya, daga ina kake duniya, me kake yi duniya, ina za ka duniya? Shi dai kawai ya ɗauka an halarce shi ne don wannan duniyar kawai. Maganar shi ibu Allah ko ibu annabi bai san ta ba wallahi. Me ya kuma da suna haka bin Allah? Me da suna haka bin annabi sallallahu alaihi wasallama? Me da suna haka musulunci? Shi kawai duniya ya sani. Cinsa don duniya, shansa don duniya, baccinsa don duniya, komai don duniya. Ya fifita ta akan lahira. Ya zama bawan duniya kawai, ita yake wa bautarsa. Duk fici-ficinsa ita yake wa. Sannan bai su tsaya nan ba irin masu wannan, bayan fifita rayuwar duniya da zaɓen rayuwar duniya akan ta lahira, ba su tsaya nan ba. Wai su dura an sabilillah, sun hada da hana kange mutane kasi addinin Allah. Su ba za su yi ba, sannan ba za su bar wasu su yi ba. Duk yadda za a su kange al'umma kada a shiga addini, ko duk yadda za a yi waɗanda suke addini ma a fita cikin addini ma a sai da za a fitar da su, aikin su kenan. Su fa ba za su yi ba. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna an. Sun hana a yi, suna nesa da shi su kuma. Haka Allah ya ce a wani gurin. Halinsu nawa kenan? Halinsu nawa? Ko ba kwa tare ne? Ba ma tare ne. Wannan sifar masu haɗuwa da azaba mai raɗaɗi, sai na ce kamar kai tambaya Allah sai baka amsa. Ice allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, wanda suke fifita, suka fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Su kawai sun zaɓi rayuwar duniya akan su aikin lahira. Ba su fasu ɗaya ba? Sannan suna hana mutane su yi addini. Sifa nawa kenan? To ga ta uku. Inda za ku ƙara, mu ƙara imani cewa lallai Ƙur'ani na Allah ne, ɗan kullum ne. Wai buguna ha'i waja, sannan suna neman hanyar Allah dole sai ta zama ita ce bauɗaɗɗiyar hanya mara daidai, ita ce ta'addanci, ita ce ba daidai ba. Suna neman addinin Allah yadda duk za a lalata shi, a shafa masa kashin kaji. Ba ba kashin kaji ba, kashin alade suke so a shafa masa. To kaga in ka duba fa aikin waɗanda suke kafiran kenan yanzu, ba za su ba sun rayuwar duniya kawai suka sa a gaba. Ba za su bari, suna ta ƙoƙarin kada wani shigo addinin. Sannan duk abu bai tsaya nan ba, kullum ya za a ɓata addinin, kullum ya za a ɓata shi. Shi sa nake gaya mana ƙara imani da gani wannan Ƙur'ani ɗan kullum ne, kamar a satin da aka saukar da wannan ayar. Kullum ƙoƙarin waɗanda ba musulmi ya za a yi, sun haɗa kai da munafukan cikinsa, ya za a shafa addinin kashin alade, a ɓata shi. Alƙur'ani kenan. Da gani Alƙur'ani na Allah ne, daga Allah yake. Ba da haka wa zai san halin wannan mutanen a faɗe shi da baya da sama da shekara dubu da ɗaruruwa in ban da Allah? Wa zai san halin mutanen yau a faɗe shi nan sama da shekara dubu da ɗaruruwa? Amma ga shi kamar jiya aka saukar da shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ula'ika, masu wannan halin, masu wannan sufa guda nawa? Guda uku. Fi zalalin ba'i, suna cin halaka manisanciya da gaskiya. Nan ma dai irin wancan, wata irin halaka Mai wata irin nisa da nesa da gaskiya a cikin ta suke. Allah da ya musu wannan tambarin, suna cikin wata irin halaka, kaga ba wani isan iyakarta. Mai wani irin nisa da gaskiya, kaga ba wani isan tsakaninsu da gaskiya. Shi ke ba su dawo ba, tunda Allah ya musu wannan tambarin. To wannan ayar, in na tambaye ku, ta raba mutane biyu ko ba ta raba ba? Eh? Wa'ala ya ce ta raba ta ina? Eh? To ba haka da so ka ce ba, da sai ka ce sai akasa. Ta raba in aka akasa ga halinsu, fifita rayuwar duniya a kan ta lahira, har a yi addini, mai da hanyar Allah ta zama ɓatacciyar hanya. To in aka akasa ta raba mutane biyu, muminai su ne ba sa fifita rayuwar duniya a kan ta lahira, su lahira ta suke fifita a kan rayuwar duniya. Sannan so suke suna ta kira ma da'awa suke a zuwa addinin Allah, sannan kullum ƙara ƙawata hanyar suke, suke ƙara faɗin haskenta da alheri da yake cikinta. Kaga raba biyu an kai akasi. Dama an kaga an ci, in an kaga an yi hagu, to akwai dama. Akwai dama. Dole kuma sai an sake saukar da wata aya, allazina yastahibbuna hayatal akhirah ala dunya. Ba sai an gaya maka haka ba, kai gwarin ina ne? Wa ma arsalna min rasul.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم ويضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
A wannan ayar ba wata rahama ce ta Allah ita ba, cewar saboda luɗufin Allah da tausayawarsa da rahamarsa baya aiko manzo sai manzon da yake zai magana da yaran, yake magana da yaran mutanensa. Shi da Allah ce ma arsalna min rasuli, ba ma aika daga kowane irin manzo illa bi lisani qaumi, sai dai mai magana da yaran ko harshen mutanensa, li yubayyana lahum, da ji daɗin yi musu bayani. Wannan luɗufi ne na Allah subhanahu wataala. Hikima kamar dai duk ɗaya ne, domin in an aiko wanda kuka sani ya iya yaren ku iya komai, za ku fi jin daɗin hulɗa da shi, za ku ji daɗin mu'amalarsu, ya san ɗabi'ar ku, ko wani luggan magana kuka yi zai gane me kuka ce, ko ƙifcen ku ya sani, ko yaficen ku ya sani, duk ɗabi'ar yaren ku ya sani, kuma za ku ji daɗin hulɗa da shi. Kamar yadda da bayar misali a ce wani mashayi ne ana, kaga kai ka ƙara yaran nan na Malam Buhari da shi, a ce shi zai bayani duk nan ba mai bin caibanci ko harafi ɗaya, a ce kuma shi zai mana bayani. Kaga sai dai yi kawai yi tashi kawai, gobe ba zai ga kowa ba. To saboda rahamar Allah da sai yake turo annabin da yake zai magana da su yaran mutanen. Kamar ai da suke cewa me yasa ba turo masa mala'ika ba, ba turo musu mala'ika ba, shi ma ai hikimar Allah ce da rahamarsa. Ai ba a turo maka mutumin da ka sani komai da komai, ka san gidansu, ka san family ɗinsu, ya san ka, ka san shi, za ka fi jin daɗin hulɗa ne. Amma ka turo mutumin ba irin sun jinsin ka ba, ya ma za a yi kai ba, in ka gan shi ba ƙila ka tsere ka zura guji. Sai Allah ya ce bi bai da don ji daɗin musu bayani. To amma duk da haka da yake shirya a hannun Allah take, sai a turo annabin da yaren mutanen, sai kaga kuma ya yi bayani, amma fa yudhillullahu man yasha, sai Allah halaka batar da wanda yake so, in ba shi da rabo, ko bai rabo ne, tawfiki ne, bai samu tawfiki daga Allah ba, shikenan sai a yi masa bayani ciki da bai, ya fa gane karara, amma ba zai ba, ba wai bai gane ba ne, ya gane, rashin rabo ne kawai, taɓewa ce.
Taɓewa ce. Wai hadiman ya sha duk da bayani ya fahimta ya gane, sai wanda Allah ya so Allah zai shiryar da shi yadda ibi. To kaga anan fa sai ka yanzu sai ka ɗau kanka kana cin wannan Allah subhanahu wataala ya shirya. In bai shirya da kai mai kaka nan har a masallaci. To haka ne kuma ya kamata ka yi, ka goda Allah. Ya ake godiyar Allah? Ina jin nan gaba da ga wata aya da ta yi kama da haka, sai mu bayaninsa ƙari akan abin da aka yi a baya ko ƙari akan abin da kowa ya sani na ma'anar godiya ga Allah. Wa huwa al-azizu, Allah subhanahu wataala shi ne mabuwayi, ba abin da yake gagararsa. Al-hakim, gwani. In an ce al-hakim, wani Allah shi ne kaɗai al-hakim. In an ɗau wata sifa an ɗora wa mutum an ce wane mai hikima ne, ana nufin duk abin da wani lokacin ya yi abuwa sai daga baya aka ga alherin abin ya ce, ah, haba, dama hikima wane kenan. To haka mai hikima yake a mutane, a halitta fa. Da wahala kuskure in yi abu za ka ga akwai tsari. To a fa mutane, to sai aka to ko babu wanda za a kira shi alhakimu sai Allah kaɗai. To Allah alhakimu ne, ma'ana duk abin da kaga yayi ba yana sa shi ne abin da ya dace. Ko zaman da kake kowa yake a nan, nake a nan, kowa aka samu a daidai wannan go alhakimu ne, an ga nan ne fi dacewa da mu. Komai Allah yake yi alhakimu ne, baya yin abu haka kawai ba hikima. Yi abu wanda ba mai hikima shi ne zai sa abun ya kamata a ce wannan abar anan take sai ya sa ta anan. Allah baya haka. Yanzu wannan Allah aikin alhakimu ne Allah subhanahu wata'ala. Ta haka Allah alhakimu. Saboda haka kaga daga cikin zaɓin ka ma ka zama mai imani akwai hikimar Allah subhanahu wata'ala. Haka ka gode masa. Wala qad arsalna.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله غني حميد.
Allah ta'ala ya ce walaƙad arsalna Musa bi ayatina, lalle hakikatan mun aika annabi Musa da ayoyinmu, wannan ayoyin manya manya. Walaƙad atina Musa tisa ayatin bayyinat. Me muka tura shi yayi da ayoyin nan? Allah ce abinda zai yi, an akhrij qaumaka, muka ce ka je ka fitar da mutanenka mina zulumati, daga cikin dufai na shirka, na halaka, na waye, na kafirci, na hasada, na waye, duk wani abu da ba daidai ba, ka fitar da su daga ciki, ila nur, zuwa haske na imani. Kun ga wanda yana duk aikin annaba ɗaya ne. Yanzu muka wo annaba aka ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nas min adh-dhulumati ila nur. Gashi annabi Musa, wa laqad arsalna ila Musa Ko bi ayatina an akhrij qaumaka min az-zulumati ila duk ɗaya, kwabo da kwabo. Wa zakkirhum, ka gargaɗe su, bi ayyamillah, da ni'imomin Allah akan al'ummatar da ta gabata wanda suka yi imani aka tserar da su. Saboda duk wanda yi imani a baya ya aka tserar da shi, albarkacin imaninsa ne. Duk wanda yi imani al'ummatan da suka gabata, bai imani ba al'ummatan da suka gabata aka halakar da shi, to rashin imaninsa ne. Shi sa kullum nake ga mana cewar ko me ka ji Alƙur'ani yana kira ne da a kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, a bauta Allah shi kaɗai. In ka ji labarin bayin Allah da suka tsira, to sun tabbatar da tauhidi ne, kaɗaita Allah da biya ga Allah da biya ga annabi lokacin yasa suka tsira. In ka ji labarin an halakar da su, an kabantar da mutane, to kin bin Allah subhanahu, kin tauhidi suka ki kaɗaita Allah, suka ki bin annabi lokacin, shi yasa aka halaka da su. Ashe ke da kissar annabawa da ta gabata da al'ummatan da suka gabata, ita ma tana karantar da mu kaɗaita Allah da abu annabin lokacin. In yanzu ne a kaɗaita Allah, abu wannan annabin. Ko me za ka ji? Sai Allah ya ce wa zakir, ka tuna musu bi ayyamillah, da ni'imomin da Allah yi wa al'ummatan da suka gabata, ko kuma da ni'imomin da al'ummar da ciki yanzu, al'ummar ma na yanzu suke ciki. Inna fi zalika, a cikin irin wannan ni'imomi na Allah, la'ayatin, akwai abubuwan wa'astuwa, abubuwan lura, akwai aya ta abu astu da shi, da kullu sabbarin, ga duk wani zama mai yawan haƙuri, shakur, mai yawan godewa Allah subhanahu wata'ala. Sabbar shi ne wanda duk abin da ya same shi na ba daidai ba, na rashin jin daɗi, zai bi Allah. Shakur shi ne wanda duk abin da ya same shi na alheri zai gode wa Allah. Shi ba shi da matsala. Idan ya samu matsala ta rashin daɗi a rayuwa, ba ruwansa da jingina wani kowa da ko kaza ko kaza, sai haƙuri. Ba wanda zai ji sai ma dai abin nan, sai ma dai kullum a riƙa cewa da shi haka Allah yi shi. Ba za ka taɓa ganin abin da ke ɓata masa rai ba. Shi kuma za ka taɓa ji ya ce ina da matsala ba, kuma wallahi ina da ita. Kawai ya miƙa wa Allah ne. Ai shi da wani fasara wannan hadisin, ajaban li amril mu'min, shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai burgewa da ban sha'awa ga lamarin mu'mini. In asabathu sarra'a, idan alheri ya same shi, shakara, sai ƙara gode Allah, fa kana khairan Allah, sai alheri. Domin ka gode Allah, za ba zai zo nan gaba da in shakartum mene? In alheri ya same ka gode wa Allah, za mu faɗi ma'anar godiya yanzu insha Allah, sai Allah ya ƙara maka. Wani asabu darra'a, in matsala ta same shi irin wannan muminin, sabar, sai shiru, haƙuri kawai shanye. Amma kawai da an samu matsala gun tafsir ma rabonka da ka zo tun shekaran jiya, wanda an samu matsala. Ashan ɗin ma ka daina, balle tahajjud, wai kai an samu matsala. To kai ma da hakan yi maka maganin ta magani, ka daɗa jefa kanka a matsala. Ai ka faɗo daga rijiya kuma a daga sama ka zarce rijiya. Ai ka shanye kawai. Yanzu kai kaga lokacin zuwa gun karatu, yanzu kaga lokacin tahajjud, yanzu kaga lokacin sadaka, yanzu kaga lokacin taimakon marayu, lokacin da aka samu matsala. To haka annabi shi sa annabi ce akwai ban sha'awa da burgewa. Yace ba mai yin haka ko in ba mumini ba. In dai mutum ba mumini ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida, wallahi kuma haka ne, ba wanda zai samu haka. To shi da Allah ce inna fi zalika, a cikin wannan kula abin kallon ayoyi akwai abun haka, akwai abun lura da kulli sabarin, ga duk wani zo mai yawan haƙuri ne, miƙa Allah lamuransa, Shanye abubuwa. Shakur, wannan in ya same shi kuma in gode, za ka gani. In ya samu, kowa ya sani. In ta ɓaci, ba mai sani. In ya samu gida, kowa sai ya sani, makota duk kowa sai ya sun sani. Amma kuma in ta ɓaci, sai dai in ta zama dole dole ba iyalai za su gane, domin an rasa abin da za a kawo. Sannan za su gane cewa da matsala. Wa iz qala Musa li qaumihi, Allah ce ka ambata, ka ambaci lokacin da Annabi Musa yake faɗa wa mutanansa, uzkuru ni'matallahi alaikum. Annabi Musa shine annabi da aka tura gun mutanen Fir'auna da mutanansa. Yace Allah ya ce da shi, ka ce da su, ka ce ku tuna ni'imar da Allah yi muku. Wacce ce ni'imar? Allah ya ce iz an jakum min ali fir'auna, ko? Yayin da Allah ya tsere da ku daga bala'in mutanen Fir'auna, bala'in da mutanen Fir'auna suka riƙa azabtar da ku, suka riƙa muku musiba, Allah ya tsere da ku. Wannan kana cin bala'i da ƙangi, Allah ya kawo sanadin da za ka fitar da shi, ya fitar da kai. Ai ba ƙaramin ni'ima ba ce. Idan baka san ni'ima, idan baka san bala'in da suke ciki ba, to ga Allah ya yi bayani. Yasumunakum, suna ɗanɗana muku su'al azabi, mummuna azaba, mummuna azaba. Duk a lokacin duk wani Bayahude, duk wani Bayahude shi ne mai aikin wahala. Bani Isra'ila su suke aikin wahala, mutanen Annabi Musa. Duk aikin su, yasan kwata, yasan masai, yasan aikin hanya, aikin wahala, duk bayi aka bai da su. Fir'auna da mutanen suka bai da su bayi. Wannan wulaƙanci da aikin ƙasƙanci duk su suke yi. Su ne barori. Kaga wannan ƙangi ne. Sannan wa yuzabbihuna abna'akum, ga wata musibar, suna yayyanka ƴaƴanku maza. Duk mace mai ciki akwai report a ofishin shugaban ƙasa Fir'auna cewar ba tana da ciki da dama da auna ana akwai report ɗinta, tunda ma kila a lokacin akwai abin nan irin yanzu ne an yi sikanin, an san ranar da za ta haihu. Saboda haka ana tura, za a tura jami'an tsaro, ana ganin namiji ne kawai za a kashe shi, a yanka shi. A ko wa yastahyuna nisa'akum, suna ƙyale, suna barin rayuwar matan, ƴaƴa mata ku sai a ƙyale su. Sai Allah ya ce wa fi zalikum, a cikin wancan ɗinku da aka yi muku, bai kera aka musu? Eh? A cikin azabtar wannan, to akwai bala'u, akwai bala'i, jarrabawa min rabbikum azim, mai girma daga Ubangijinku. Wasu kuma suna cewa wa fi zalikum, a cikin tserar da ku daga akai, daga waccan azaba, ni'ima ce. A cikin wannan ni'ima ta tserar da ku da Allah yi muku, akwai, domin bala ana kiran bala da sunan ibtila'i, ana kiran bala da sunan ni'ima. A ni'imar tserar da ku akwai ni'ima mai girma daga Ubangijinku. A cikin azabtar da ku akwai ni'ima mai girma, akwai ba ibtila'i mai girma daga Ubangijinku. A gane? Wa iz ta'azzana rabbukum, tuna lokacin da Ubangijinku ya sanar, la in shakartum, in dai kun gode, in dai kun gode, sharadi ne. Allah ce la azidannakum, kuma zan ƙara muku. Wala in kafartum, in ma in kun butulce, ai shi kenan. Allah ce inna azabi la shadid, azaba ta tana da tsanani. Wa qala Musa, ko an karanta? To nan da nake cewa sai ce wa shukuru, abin da ake cewa shukuru wani itiraful qalbi bi ni'amillahi, abin da ake cewa godiya, zuciyarka in ka samu abu ka ɗauka daga Allah ne. Zuciyarka Allah i gani, i sani kai tsaye kai da shi ya maka.
Ko da kana ganin fa ka bi wani sababi, wani ya taimaka, wani na kaza, in a zaɓe ne ka yi suwa ne, don yanzu ya an samu kuma yana kar ka ɗauka shi ya maka ko kuma aikin ƙoƙarin ka ne ko ka yi wane ne, ka ɗauka kawai daga Allah ne, daga Allah ne a zuci. Sannan a wasala'i ala Allah biha, ka gode wa Allah, alhamdulillah. Allah ya ga zuciyarka kai da shi ya maka ba wani ba. Sannan kuma ka ce alhamdulillah. Abu nawa? Wa sarfuha fi mardatillahi ta'ala, da amfani da ni'imar wajen abin da Allah ya yarda da shi. In lafiya ce, in kuɗi ne, in wata kwangila ce, in wani abu ne, a ga shi kenan. Kuma yanzu ne kaga lokacin zuwa makaranta gun tafsiri, yanzu ne kaga za a riƙa jam'i da kai, yanzu ne kaga za a taimaki masallacin unguwanku, yanzu ne kaga za ka taimaki marayun unguwanku, yanzu ne iyalai za su san cewa alhamdulillah, a yalwata su. Kana tafi da abun wajen abun da Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. To fa wannan sai ka haɗa waɗannan abubuwan, sannan da ragowa wa kufur, sai ka haɗa waɗannan abubuwan uku, sannan za a magana godiyar taka ta tabbata da Allah zai zo maka ƙari. In aka samu matsala a ɗaya baka gode ba, zuciyarka Allah ya gani yadda cewar kaya da shi ya baka, ka riƙa yabansa. Shi da yaban a ga kana komai na aiki na daidai, komai kana bin Allah, kana bin annabi. Kada kuma yanzu ka samu wata ni'ima, yanzu kuma shi ne za ka je bari ka je gun bokanci ka ƙara samun shiga a gun wani mai gida. To baka gode wa Allah da wannan, baka gode wa Allah da aiki da ni'imar da Allah ya baka ba. Sana ga kana kashe ni'imar, kana ɗin kuɗi ne kana kashe ta, kana kashe su wajen abin da Allah yake so. Iyalanka su san an samu, makota su san an samu, addinin Allah ya san an samu. Sannan yanzu kaga lokacin zuwa harka na karatu, tunda yanzu dama can ɗan takurar rayuwa ce, alhamdulillah yanzu babu. To wannan shi ne fa godiya, to shi ne Allah zai ƙara maka. In ba haka kai ba, ko kaga ƙari ba ƙari ne na ma'ana ba, ƙari ne na wani iftila'i, na wani tarko, ƙari ne na wani tarko. Allah subhanahu wataala ya ce wa qala rabb Musa ko in takfuru antum wa fil ardi jami'a fa inna Allaha la ghaniyyun hamid. Allah ya ce ka gaya wa mutane, kuma yanzu Allah yake ga har mutanen yanzu, in takfuru antum wa man fil ardi jami'a, in fa kuka kafirce ku da duk mutan duniyar nan baki ɗaya, fa inna Allah la ganiyyun hamid. To lalle ku sani Allah mawadaci ne abun godewa. Shi saɓon ku ba zai masa illa komai ba, kamar yadda duk ibada ku haɗu kun ibada ba za ta amfana masa komai ba. Sai ku zaɓi na zaɓi. In kaga ka bi Allah, ka bi annabi, kanka kai zai wa amfani, wallahi ba zai wa Allah, ba zai ƙara Allah komai ba. In ka ƙi bi, wallahi kai ka jo, ba abin da zai wa Allah illa. Gashi ma Allah ce ku na nan da duk mutan duniya, in an ƙi bin Allah, Allah ce ba mawadaci ne fa shi ku sani. To haka kuma in duk an haɗa Allah mawadaci ne, ba abin da zai ƙara shi. Ƙara ba kawai ka zo ka ba Allah. Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu, ka yafe mana, ka gafarta mana. Wanda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu, ka karɓa mana. Allah sara ƴan uwa, insha Allah tabaraka wa ta'ala gobe za mu rufe. Sai mu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana cikin rayuwa mai albarka da da'a gare shi da da'a ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama, ninkin ba ninkin din yadda muke ci yanzu da rahmati subhana. Gurin tafsirin na maza jiya an sami naira 1,330. Allah ya saka da alkhairi. Gurin laccar mata yau an samu nawa?
7,000 da naira 50. Ai saura yau sun gayyato ni, da yake suka rufe. Saura kirin tora mu, saura kirin gaya musu. To amma da na kalle su, na ce gaskiya duk da dama sun fi mu tausayi, sa fi mu tara abun marayun nan, saboda su gaba ɗaya masallacin na a cike yake, banda waje. Sannan su kuma a layi suke, yadda kasan zaman sallah, zaman tahiya, haka suke, kowane layi layi layi, sahu sahu, har ƙarshen masallacin nan. Na ce lallai kunnen kamu dama sun fi mu tausayi ko sun fi mu yawa. Eh? Wallahi ce lallai, amma ban faɗa ba fa. A masu itikafi sun ba da naira 4,280. Allah ya saka musu alkhairi. A wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Usman Ibrahim Tahir ya tura naira 100,000. Alhaji Usman mai banja? Alhaji Usman mai banja ya tura naira 100,000. Allah ya saka da alkhairi. A yau an samu naira 113,660. Jimlar abin da muke da shi a asusu naira 3,296,640. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah sa mu dace. Abin da muka yi na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓa mana, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.